Insha Allah zaɓe mai zuwa za mu Galadima za mu ba da mamaki. Dama ko can mun saba ba da mamaki, to za mu ci gaba da ba da shi insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta ina yi ma baki, manyan baki, barka da zuwa. Suna na Binta Muhammad, Chair Lady ta Galadima Ward. To an ce Marafa gwamnan mata ne. To gwamnan mata ne, insha Allah. Za mu yi ma Marafa riga da wando in Allah ya yarda. Sai mun kai Marafa Gwamma House in Allah ya so ya yarda. Da ikon Allah sai mun kai amarya ɗakinta.
Marafiya! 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 Amana! Amana! ‘Yan uwana mahalarta wannan taro, ina son in sanar da ku cewa Sanata Kabir Garba Marafa a tarihin rayuwa ta yayi gwagwarmaya guda biyu, wagga ita ta uku. 2011 ya yi gwagwarmaya. A wannan lokacin duk wanda ya san abin da ya faru, zama silar kafa gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar, ba sai na cika ko da surutu ba. A karo na biyu ya jagoranci gwagwarmaya kafa gwamnatin Matawalle a 2019, wanda duk ya san abin da ya faru ya san shi ne silar kafa wannan gwamnatin. Na wannan karon da muke ciki, Allah shi ya bar ma kanshi sani, amma wannan karon 2027, in Allah da Sanata Kabir Garba Marafa zai kafa wani tarihi a gwagwarmayar siyasar jihar Zamfara. A duk lokacin da Sanata Kabir Garba Marafa ya taso zai yi gwagwarmaya, zai yi ta da hujja. Mai girma Sanata Kabir Garba bai taɓa faɗa ko gwagwarmaya wallahi ba hujja ba. Shi yasa shi kuma duk lokacin da ya tashi ya yi tsaye, Allah yake taimako ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wato a kowane lokaci hanya ce guda biyu. A duk lokacin da kaga ana wata gwagwarmaya, auna wani har har, wallahi abu ne guda biyu, ƙarya ko gaskiya. Ita gaskiyar da ni da ku duk mun santa, ita ƙarya kuma kowa ya santa, saboda Allah ya riga ya feɗe ta. Saboda haka a wannan karon da muke ciki, karo ne wanda za a yi tsakanin ƙarya da gaskiya. Waɗannan su sun ce kuɗi gare su, za su yi amfani da kuɗi. Shi kuma ya ce a dattako da Allah da nagarta da kuma abin da ya shuka na alheri da shi zai amfani. Mai gidanmu bai ba da kuɗi don a zaɓe shi, amma yana da mi, yana ba da abin da ya kuɗi. Me ya kuɗi? Shine kafa mutane, wanda kuma shine yake yi. Saboda haka ina amfani da wannan damar in kira ‘yan uwana mahalarta wannan taron da su sani a Allah subhanahu wata'ala ya muna kyakkyawan tanadi. Tanadin da ya muna shine a duk lokacin da muka tsaya muka bi gaskiya, muka tsarkaka zukatanmu, to wallahi Allah zai muna mahita. Domin a wani ƙauli Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa ba zai canza abin da ke tsakaninmu ba har sai mun canza abin da yake cikin zukatanmu. Ma'ana sai mun yarda da cewa Allah shi yake yi, kuɗi ba su iya mana arziki. Idan mun yarda da Allah zai yi shi kuma Allah zai mana mahita. Saboda haka mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, kamar yadda mai magana ya magana, insha Allah zai gabatar, zai hidda matsaya ta nan da lokaci kaɗan. Kuma a wannan matsayar tashi, in Allah da za ta zama alheri ga dukkanin al'ummar jihar Zamfara. Kuma kamar yadda masu mai magana ya gabatar, Sanata Kabir Garba Marafa sanata ne wanda yana tare da mata, dukkanin abin da ya shafe su, tun daga sana'o'i da kula da lafiyar su. Wannan abun yana da tarihi akan wannan abun. Ƙananan yara, sama matasa aiki, duka wannan abun ba samun al'amari bane gare shi. Saboda haka Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Mahalarta wannan taron, yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya. Marafiya! Marafiya! Amana! Wassalamu alaikum warahmatullahi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لدينه وجعلنا من أهله وشرفنا بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A mai girma Darakta General Social Media na gidan Marafa, Comrade Mansur M. Harun, mai girma ciyaman na mazaɓar Galadima, Alhaji Jamilu Muhammad Dogo mai Blouse, mai girma ciyaman na mazaɓar Tudun Wada, Honorable Bilal Namadi, mai girma ciyaman na mazaɓar Mayana, Alhaji Mustapha Khalifa, mai girma ciyaman na mazaɓar Madawaki, Honorable Lukman Ɗan Galadima, da mai girma sakatare na riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Marwanu Marafa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Ita dai Gusau Gusau ce, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi Gusau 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 ce. Kuma Gusau Marafa muka yi. A mai girma shugaban kwamitin koli na tahiyar Sanata Kabiru Garba Marafa, Alhaji Surajo Garba Mai Katako, dan mazaɓar Galadima, ya nuna kana tare da al'ummar Galadima 100%. A jihar Zamfara muna da ward 147, amma a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, a Galadima Ward, an ka samu magoya bayan Marafa sun yadda sun yi mubaya'a ga hukuncin da Marafa ya yanke. Duk jihar Zamfara babu inda haka nan sai Galadima. Don haka muna godiya ga Allah. Abu na biyu, masu girma ciyaman da muke nan tare da ku, ƙalubale ne. Jamilu Dogo ya samu ƙalubale yanzu. Da jayayya muka yi, amma yanzu na saki. Saboda haka to ya da Najeriya kan sun ce babban yanki ne. To amma dai daga yau mu 'yan Marafa mun soke mara babban yanki, mun ba Galadima babban yanki. Saboda sunan nuna za su yi kuma suna iyawa. Da wannan, a madadin jagora Alhaji Surajo Garba Mai Katako da jagoran tafiyar gidan sanata na ƙungiyar Marafa muke, Honorable Abubakar Usman Gora Bungudu, muna an san wannan mubaya'a da al'ummar Galadima suka tabbatar ga Marafa. Don haka insha Allah sako zai isa gare shi. Kuma muna godiya, dama a ka'ida ta addinin Musulunci, idan mabiya suka yarda da abin da shugaba ya yi, mubaya'a suka gare shi. Don haka shi ya nuna mabiyan Galadima Ward kun aminta da hukuncin mu da Marafa ya yi. Kowa ya je ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amma dai mata ba su yadda ba. Mata, Allahu Akbar. Mata su yadda da hukuncin da Marafa ya yi. Daman dai shi Marafa sanatan mata ne. A mai girma DG ya yi maganganu wayanda sun isa kai mu bashi sako. Daga cikin maganar DG zai magana kwara guda kacal. Daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya daga 2011 zuwa yanzu da gwamnatin mai girma Dauda Lawal Dare ke jagoranci, babu gwamnatin da Marafa bai mata baki ya tabbata gare ta ba. Lokacin da an ka ci amana Sanata Kabiru Garba Marafa, bayan ya haɗi zaɓe, Marafa ya gayi ma duniya, ya ce matuƙar ya faɗi to shi ma gwamna sai ya faɗi. Jama'a, gwamna bai faɗi ba? A ina ga Matawalle ya faɗi zaɓe ko? Kuma Marafa ya gayi ma duniya duk ya faɗi zaɓe to sai Matawalle ya faɗi. Marafa ya yadda ya faɗi zaɓe, kuma ya imanin da babu wani ɗan siyasar da ba imanin shi. Na gayi wata hira da ni cewa Marafa ɗaya ya faɗi zaɓe bai je kotu ba. Ya yadda da ya faɗi, Allah ya ba wanda ya ba, kuma ya yadda ya je shugabancin shi. Su sun tai kotun ƙasa, sun tai ta biyu, sun tai ta uku, sai da sun kai ƙarshe ran wata Juma'a muna kallo an ka ce Dauda da shi a gwamnan jihar Zamfara. Wannan sun kai da wannan imanin. Da ana review, daman sun kuma da sun yi review. To amma tun da babu review, dole an kai hankuri. Jama'a, mai hankuri. Ita al'adar siyasa, duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala ka ga yana jarabtar ka, to ka ɗauka kana nasara ga rayuwarka. Wallahi halin da muke ciki a siyasa ta jihar Zamfara, mun yi imani da jarabawa cikin Allah zai ba mu mahita. Don haka mu ci gaba da addu'a, Allah ka ba mu mahita inda ba mu yi tunani ba. Ba dai yi mu so ba, ba yi mu iyawa ba, ba yi kuma mai gidan mu capacity da nagarta ba da iya shugabanci ba. Da wannan muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji shi ba mu nasara. Allah ya nuna mana mun zo walima a Galadima wata Marafa ya zo gwamnati jihar Zamfara. Allah Ubangiji shi ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mu da makiya da mahassada da masu shige-shige Saboda yau ma sai an yi kasuwanci Galadima. Yau Galadima kuna da kasuwanci, wallahi gobe sai an zo da ɗan. Don mu yanzu mun kai da zarar mun yi taro an kai hoto, wallahi gobe sai an zo cinikin ka. Mu da addu'o'in capacity ta Zamfara. Da yaren Marafa sun taro, gobe za a zo da miliyan kuɗi. In an ka zo ku ansa, ku sayo kaji ku ci, ku tabbatar da Marafa kuka kuma mun tura wasu agent daga cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Amma ba'ad, mai girma a shugaban tafiyar gidan Distinguished Sanata, Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, CON Jinin Sambo, wanda shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a na tafiyar gidan Distinguished Sanata, Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau ke wakilta, a Alhaji Anas Abubakar Awana, mai girma DG Media na gidan mai girma Distinguished Sanata, Sanata Kabiru Garba Marafa. Na so in ɗan ce wani abu, amma dai abin da zan ce godiya ce zan yi da kuma jinjina ga ainihin wayannan dandazon mutane waɗanda suka taru a wannan wuri. Wannan ya tabbatar da cewa a Zamfara Marafa akai, musamman munin ɓangaren Galadima, saboda ko babu komi exco mu guda 50, guda ɗaya muka samu gibi ko mun cike shi, mun samu lamba kuma mun yi ga sanufa mun wanke ta. A cikin camomin mu na ruhuna gaba ɗaya, ruha 64, kowa na nan, mun tabbatar da 'yan kwamitin su kowa na nan, ba wanda ya fi mai girma Distinguished Sanata, Sanata Kabiru Garba Marafa. Wannan abin alfahari ne kuma abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da nake so don Allah ya yi kira a nan, don Allah wanda suka taru a wannan wurin tun daga maza har mata, akwai wanda muka ba naira ya zo na wuri? Don Allah ku yi magana, akwai wanda muka ba naira? To wannan ya zama ƙalubale nake so in jewa zuwa ga wasu 'yan siyasa. In mutum ya cika ya kai shi ɗan siyasa ne, ya daina ba kowa ko naira, ya tara irin waɗannan mutanen mu gani, musamman wata guda. Wallahi ƙarya ce, ba za a iya. Wannan mutum guda ɗaya ne Zamfara ake iya wa shi, shine Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON. A ita ce soyayya ta Allah, soyayya ta don Allah, kuma soyayya ta yi don Allah. A ƙalubale na biyu da nake so in jewa, a duk da an ce gada a ce komi, to ni ne ina so mutane su sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah an wallahi wallahi ni ne ba san ɗan wasu kuɗi da za a ruɗan na in ci amanar Sanata Kabiru Garba Marafa, saboda ni na san ya da ko duk ɗan siyasar da azar fara wani. Don haka kuma ba daidai ba ne mutum ya taimake ka an ce butulci ne ka yaƙe shi, wannan kuskure ne. Don haka muna kira da babban murya ga ainihin a jagororin siyasar gidan da sun Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, da shi kai ne ya sani cewa al'ummar jihar Zamfara suna tare da shi. Ƙarayyakin da ake yaɗawa cewa wai wasu sun tafi sun bar gidan da sun sanata, ƙarya ne wannan, wallahi. Shi kun tafi ko kuna nan? To in kuna nan ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Kaga wannan ta tabbata ƙarya. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara wa Sanata Kabiru Garba Marafa jagoranci. Sannan godiya ta biyu, godiya ce ta musamman zuwa ga mai girma shugaban tahiyar gidan da soko Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, Alhaji Siraju Garba Mai Katako. Alhaji Garba Siraju Garba Mai Katako yana iyayi ne. To wannan ya tabbatar da cewa Alhaji Garba Siraju Garba Mai Katako yana zaune da mutanen yanki ne lahiya. Don wannan taro da aka yi Galadima ba haku so bace, Galadima ɗaya ce. To wannan kaga ya tabbatar da cewa yana da umarni kuma yana iya kai ne. Ko kuma bai san umarni ne ba, ni da yake sa ina wakiltar wasu abubuwa na san umarni da yawa. Ana sai ma wasu katako a yau kwano Cewa ita wannan dunnar ba Allah sai ya gama buhun shinkafa biyu gida da ya cewa saboda Allah. To don haka kaga iyakar dai warwani kenan. Ta haka muna godiya gare ga irin kulawar da yake. A godiya ta biyu ita ce ga shi ainihin mai girma da sulhu Sanata Kabiru Garba Marafa, ga irin siyasar da ya ɗauko ta gini, a gina mutane ba a ba su su canye ba. Abu na farko shine sabon ba mutane aikin yi. Jama'a, albishirinku, albishirinku, a Sanata Kabiru Garba Marafa cikin waɗanda ya samu makoston mutum biyu, an samu vice controller guda biyu na ƙasa, suna nan yanzu har sun kai matsayin nan da shekara 2 ko zuwa 3 sun zama controller. Ko an samu controller a jihar Zamfara, wanda duk wani ɗan siyasa ƙarya yake, bai iya abin da Sanata Kabiru. Sannan abu na biyu shine tallafin lahiya, wanda mai girma da sun Sanata Kabiru Garba Marafa yamma al'ummar yankin Galadima, wanda har abada ba za mu mance ba. Wallahi akwai wata tsohuwa da na sani nan shi kullum sai ta zo ta man kuka, ta ce tana baƙin ciki a ce har yanzu ba Sanata Kabiru Garba Marafa ne a sanata ba, saboda ta rantse da Allah lokacin da an ka bata wannan katin na lahiya, ta yi ciwo ya kai na miliyan 1, amma ba ta kashe 10,000 ba. Kun ga akwai abin da ya wannan umarni. To albishirin ku mata, insha Allah mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa nan ba da daɗewa ba zai dawo da wannan a inshorar lahiya, insha Allah ta'ala, domin a ci gaba.